Mashahur babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khalid ya sauke ajiyan zuciya cikin yanayin maganar sai ya ce, "Dad, ka bari kai magana ta wuce a gurina, tunda dai mutumin baya jin Allah da Annabi, ni na san abin da zan yi akan al'amarin. Amma maganar cewa a rabu da yarinyar shi san bata taso ba, Dad. Kamar yadda suka bani wahala ni ma sai na ba su ita, tunda dai ya ki yarda a yi abin cikin daɗi da kwanciyar hankali to zai fuskanci ɓacin rai." Alhaji Tijjani ya daga kafaɗa sama alamun maganganun da Khalid din yayi ba su dame shi ba, ya ce, "Duk abin da kake ganin shine mafita a gare ka, ka aiwatar da shi, ina goyon bayan ka." Khalid sakin jiki yayi suka yi hira da daɗin nasa kafin dakta ya shigo ya sallame su suka nufi gida. Amma kuwa fita ta yi daga sabgar Hanifa ta ci gaba da aikace aikacen ta, babu abin da ya dame ta da Hanifar da take jin kamar ta haɗi zuciya ta mutu. Ta huta, gashi har yanzu gabanta bai daina faɗuwa ba. Karfe 12 Abu ya fita tsab da shi ya tsaya kusa da Amu da ke zaune kan karamar kujera tana gyara alayyahu, ya ce, "Halima, zan je Ɗorayi gurin Malam Labaran domin ina so cikin satin nan mu tafi Gombe, jikina yayi sanyi da wannan al'amarin. Ina ganin gwara kawai mu je ƴan uwa su shaida a ɗaura auren yaran nan, duk tsiya na san idan ta ga ta zama matar wani za ta haƙura da wannan yaron." Amma ta ce, "Abu, haka yayi, ni ma hankali na yafi kwanciya da hakan, mu yi nesa da garin gaba ɗaya, idan an kwana biyu sai mu dawo." Gyara kai Abu ya ce, "Halima, mai wacin abu ne zai dawo da mu garin Kano idan muka koma mahaifar mu shikenan kuma." Amma ta yi hamdala cikin zuciyarta, dama kwata-kwata ba ta ƙaunar zaman garin Kano saboda yadda aka takura musu ko ina babu sakewa. Abu ya yi mata sallama ya fita, ta raka shi da addu'ar dawowa lafiya. Duk wannan maganar da suke yi a kunnen Hanifa, gwiwarta ta yi sanyi kalojin abin da Abu ya faɗa, ta fara share hawaye tana tunanin mafita. Ta koma ɗaki ta rakuɓe jikin gado. Motsin Amma ta ji tana jawo ruwa a rijiya, da sauri ta miƙe tana leƙa ta ga ta shiga ban ɗaki, hijab ɗinta ta jawo da ke jikin ƙyaure a rataye, ta fice daga gidan da sauri. Kai tsaye gidan su Aslamiya ta nufa, gaban ta na ci gaba da faɗuwa, addu'a take Allah ya sa ta tadda Abubakar a gidan. Aiko a ƙofar gida ta gan shi a zaune shin kaɗai yana latsa waya. Miƙewa ya suka shiga soran gidan yana mamakin ganin ta a hargitse, ya ce, "Hani, miye na ga dukkin hargitse, idanuwan ki sun yi jawur?" Cikin kuka ta faɗa masa irin mafarkin da ta yi, sannan ta faɗa masa maganar da ta ji Abu na faɗa wa Amma yanzu. Da sauri ya ciro wayar sai ya fara kiran Khalid ɗin, bugu ɗaya ta yi ya ɗauka. Hanifa ta ji muryar sa a jiya zuciya ta sauke. Abubakar ya ce, "Ga ni ga Hanifa tana kuka, wai ta yi mafarki ka mutu." Miƙewa ya zaune sosai da wayar a hannunsa ya ce, "Please ba ni ita." Abubakar ya mika mata wayar, bata san sanda ta karɓa ba, da sauri ta kara a kunnenta. Cikin kyarmar baki ta ce, "Ashe baka mutu ba." Wani kila smile yayi ya shafa sumar kansa cikin wani irin murya ya ce, "Na kusa mutuwa baby. Son ki ya sanya ni a gaba, waya za a yi ne?" Muryarsa ta yi bala'in kashe mata jiki, ta ji kafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Ta ce, "Wallahi ni ma ban san ya za a yi ba, gashi Abu ya matsa min sosai, ya ce ma za mu koma Gombe ne gaba ɗaya, kuma ma ya ce aure na da yaya Nasiru dole sai an yi." Wayar ya riƙe sosai a hannunsa ya gyara zama yana mamakin ya shaka wato guduwa zai yi daga garin ma saboda shi lalle shi ba a shirye yake. Make murya yayi, dama ga ta da sanyi kamar ta mata, ce, "Okay, idan Abu ya gudu da ke ni kuma zaki gudu da zuciyata, na san lokaci na ya zo, ƙarshen rayuwata ya zo baby." Wannan salon da ya yi amfani da shi yi matuƙar tasiri a zuciyarta ta inda ta manta ma ita da wane ne a gurin. Ta lumshe idan ta tana ƙara kankan wayar a kunnen ta, ido a rufe ta ce, "To me kake so in yi? Ni ma na san kai nake so, amma Abu ya hana ni. Kai wai dole sai na auri zaɓin sa." Fuska ya ɓata kamar tana kallon shi ya canza murya. Ta yi kallar tausayi ya ce, "Abinda zaki kai ki je ki je masa ni kike so, hakan zaki yi na gane kina so na daga gaske." Girgiza kanta ta yi a hankali ta ce, "Ba zan iya ba ni dai." Khalid ya sha kunu tare da miƙe tsaye ya dan daga muryarsa da ɓatar ya ce, "To tunda ba za ki yi min yanda nake so ba, ki ba wa Abubakar wayar ki, gwammaci son ki ya kashe ni ko gwara ma na mutu akan in zauna in ganki tare da wani." Shiru ta yi gabanta na faɗuwa, dan fusace ya ce, "Ki ba wa Abubakar wayar, za mu yi magana." Mika Abubakar wayar ta yi, jikinta duk yayi sanyi. Abubakar ya fita waje suna magana da shi kusan minti 5 ya dawo yana kallon ta a hankali ya ce, "Khalid ya ce wai ki zo mu je gurin shi, yana so ya ganki." Girgiza kanta ta ya ce, "Saboda mi?" A hankali ta ce, "Abubakar, ina jin tsoro ne wallahi." Tsaki Abubakar ya ce, "Ki ta tsoro ki cuci kanki, gayin nan yana bala'in son ki, ke kin samu kina wasa, shin kin san iya adadin ƴan matan da suke son shi kuwa? Kin san kuɗin da mahaifinsa yake da shi a garin nan? Wallahi ya ne ki yi wa kanki faɗa, kar ki bari Abu ya cuce ki. Ki san yadda zaki yi ki kufatar da kanki." Waɗannan hudubobin na Abubakar sun yi bala'in tasiri a zuciyar Hanifa. Take ta yi na'am da su, ta ji zuciyarta ta ƙeƙashe. Kallonsa ta yi tare da faɗin, "Abubakar, mu je in ganshe ko na ji daɗi cikin zuciyata." Abubakar ya nufi ƙofar fita ta bi bayansa. Titi suka fita suna tsaye suna jiran abin hawa. Abu ya sauka daga adaidaita. Can ya hango Hanifa suna ƙoƙarin shiga adaidaita sahu ita da Abubakar sosai Abu ya bashi mamaki.
Ganin ta babu niƙab, hijab ɗin jikinta ma babu girma sosai, yake tunanin ya aka yi ta fito daga gida, kuma ina za su je ita da Abubakar ɗin. Ba shi da wanda zai ba shi amsa, haka yana ji yana gani a daidaita sahun ta wuce da su da gudu. Ko da wasu Hanifa bata gan shi ba saboda yana can ɗayan tsallaken dama, kuma duk hankalinta da natsuwarta ba a jikinta suke ba. Hanifa ta ga sun tsaya a ƙofar wani tankame man gida, Abubakar ya fito da kuɗi ya baya mai babur ɗin yayi tafiyarsa. Kai tsaye fat ɗin Khalid suka nufa, yana tsaye bakin wannan ɗin ɗakin shi hango zuwan su, kallon ta yake yi kamar tsohon maye yayin da sha'awar ta take ƙara ninkuwa cikin zuciyarsa. Baya so ya aikata wani abu na batanci akan ta, kuma baya so ya aikata abin da Allah ya haramta, amma yana ganin ko me yayi mata a halin yanzu ubanta ne ya jawo, tunda dai ya ki yarda ya bashi aurenta. Da yake akwai yar tazara daga gurin da ya hango su, sai ya buɗe ƙofa ya fito ya tsaya haɗe da soka hannuwansa cikin aljihu yana jiran karasowar su. Har yanzu idon suna tsaye a kanta, jikinta ya bata ana kallon ta tsarge ta dago kanta aikuwa suka hada ido da shi yana wani marairaice fuska. Hanifa ci gaba da tafiya ta yi kuma bata ɗauke idon ta daga kansa ba, tana jin wani irin feelings a tattare da ita. A langabe suka karasa wajen. Abubakar ya bashi hannu suka taba kamar yadda suka saba, ya kalli Hanifa da ta jingina da bango kanta a ƙasa ya ce, "Babe, kin zo?" A langaba ta ɗaga masa kai. Ya ce, "Good, yanzu na ƙara tabbatar da cewa kina so ki shigo mu tsara yadda za mu yi ko?" A kasalance yake maganar. Hanifa ta ɗan kalle shi tana so ta yi magana, amma yanayin da ta gan shi ya sanya ta ji tana neman ta rasa natsuwarta. Yana sanye da ƙaramin wando shirt nika da wata ɗamammiyar vest. Kallon Abubakar yayi yana ɗan yamutsa fuska domin har ya fara kwancewa domin hannunta ya so magigita shi, ce, "Kai ka je kawai, ni zan maido da kun gida, okay?" Abubakar ya buɗe bakinsa cike da mamaki yake son yin magana, Khalid din ya harare shi. Kaɗan ya ja hannunta suka shige ciki. Abubakar ya bi shi da kallo yana sakin dariya, ya san halin gaya, tun da ya ga ya rikice ya san ba zai bari yarinyar ba sai ya ɗanɗana gyaɗa kansa ya yi kawai ya bar gurin. Suna shiga cikin falon sosai Hanifa ta ji wani kamshi da sanyin daɗi sun ziyarci hancinta. Ƙoƙarin juyo fuskar ta yake su kalli juna, tana kau da kanta. A hankali ya ce, "Babe, ki juyo ki kalli maraya, ki kalle ni da waɗannan kyawawan idanuwan naki, ko na samu zuciyata ta daina zafin da take yi, kin ji ko?" A kasalance ta kalle shi tana murmur da gashin idonta, hakan da ta yi ya burge shi sosai, ya sanya hannun shi a saman idonta yana wasa da shi. Hanifa na can da ido a rufe ta ji ya kamo ƙugunta ya ɗora hannunsa kan bamban ɗinta ya ɗan duke sa kaɗan, ta yi saurin buɗe idonta tana kallon sa, girarsa guda ya ɗaga masa yana ɗan sakin murmushi wanda ya tafi da imaninta. Ta bi shi da kallo har suka isa doguwar kujera Tracy ta ya zaunar da ita cinyarsa. Bayan ya buɗe kafafuwansa ta zauna sosai a jikinsa, kallon juna suke yi kamar babu gobe. Hanifa duk ta wani susuce sai faman motsa idonta take tana turo baki. Gaba ta san abin da suke yi bai dace ba, amma son shi da take da kuma yanda gangar jikinta take amsar saƙon shi yasa ta kasa hana shi abin da yake mata. Hannunta mai ɗumi ta sa tana ƙoƙarin cire hannunsa gefe guda, tana jin wani irin abu na zungurinta yana kuma motsi tsiltsil. Ganin tana son sauka ne yasa cikin dabara ya zura hannunsa cikin hijab din yana ƙoƙarin zare shi. Hannunsa ta riƙe tana girgiza masa kanta, shi ma kansa yake girgiza cikin langaba kai ya ce, "Babe, please ki bari in gani ko yaya ne, kin ji ko?" Kawai da kanta ta yi gabanta na faɗuwa. Khalid ya saki murmushi cikin zuciyarsa, ya lura yarinyar ta kamu sosai. Hijab din ya zare ya jefar da shi ƙasa, ido ya tsira wa kirjinta yana lumshe ido, jikinsa har ya soma rawa duk da cikin rigar atamfa suke bai hana shi ganin yadda shatin nifas ɗinta yake ba. Ɗaura kansa ya a kirjinta cikin dabara ya zura hannunsa yana ƙoƙarin zuke zub ɗin rigarta, kuma bai fasa goga mata fuskarsa ba a gurin. Idon ta alumshi take ƙoƙarin cire kansa, tana ƙoƙarin sauka ya riƙe ta tamau har sai da yi nasarar zuge mata zub ɗin. Da sauri ya cire rigar ya yi jifa da ita. Hanifa ta sanya hannu biyu ta rufe kirjinta wanda ko rabin su bata rufe ba saboda girman sa. Hakan da ta yi ya tayar masa da hankali. Ya ji kamar hannuwansa ne akai, jiki na kirma ya fuske hannunta ya ɗora nasa a kai. Kan nono ya kama duka hannun nasa yana murza su yana sakin nishi, duk ya rikita ta da salonsa. Kuka take tana ƙoƙarin cire kansa da manna a gurin yana lashiya. Ganin ya ƙi ya daina ne yasa ta fara dukansa tana kuka take faɗin, "Ka bari, na ce ni fa bana so, ban zo gurinka don mu saba Allah ba, babu kyau abin da kake mun, haramun ne." San bai san tana yi ba domin burkicewa yi sosai ya kwantar da ita kan doguwar kujerar ya haye kanta sai lasar jikinta yake sai ka ce maye. Wani irin lasa yake yi ma fuskanta da bakinta har ya gangaro saitin bakinta, ya sanya hannunsa biyu ya tallabo fuskar ta yana kallon ta da rikitattun idanuwansa wanda suka canza kala.
Cikin shagwaba ya faɗi maganar. Wannan salon nasu yana mungun kasara mata jikinta. Shagala ta yi da kallon shi yana wani kashe mata ido kafin ta yi wani yunkuri ya zura bakinsa a nata. Bai yi wata wata bai sarkafo harshensa da nasa, tsotsa yake a haukace. Hanifa ta soma raina kanta ganin yadda Khalid ɗin ya gigice, ƙoƙarin zare mata siket ɗin a tamfar yake, jikin na kirma ya ɗago ta. Rungume ta yi kamar wani mahaukaci ya ɗauke ta cak bedroom ɗin sai ya nufa da ita, aje ta yi kan bed ɗin. Allah ya bata sa'a ta miƙe tsaye da sauri, hannunta jikin zip ɗin siket ɗinta da ya zuge. Ƙoƙari kawai take ta ja shi sama, amma ya riga ya burge. Kirjinta ta kalla muraran gashi nan a waje lokacin tsananin tsoro da fargaba suka shige ta. Khalid ya hau bed ɗin ya jawo kafarta ta faɗa jikinsa, jikinsa na kirma ce, "Babe, na ga dukkin wani firgice, please babu abin da zan yi miki, kawai ina so in rage wa kaina damuwa ne. Son kina neman ya kashe ni, ki bari in yi romancing ɗin ki taimaka wa mai son ki, kin ji ko?" Girgiza kanta take yi domin bakinta yayi mata nauyi a lokacin, ta gaza furta komai sai zara ido take tana neman hanyar gudu. Khalid ya kalli yadda take tsaye kan bed ɗin, breast ɗinta sun yi wani tsaye cir sai motsi suke sakamakon yadda take motsa jikinta a kiɗime. Miƙe tsaye shi ma ya rufe ta da jikinsa. Manne ta yi jikin bango ya rungume ta tsantsan a kirjinsa yana sauke wata irin zazzafar ajiyar zuciya. Tashi cikin rikitacciyar murya ya ce, "Ni ba zan cuce ki ba, sai dai idan ke ki cuce ni ke da mahaifinki. Na rasa me na yi masa ya tsane ni. Idan kin ga na ƙyale ki a gurin nan, to sai na biya wa kaina bukatata." Ido ta zaro cike da tsoro take motsa bakinta domin ta rasa ma abin da za ta ce masa. Lamshe idan sai yanayin yadda take motsa bakinta yana ƙara dilmiyar da shi, duk ya wani susuce. Hanifa ko addu'a ta fara yi cikin zuciyarta, take ta ji wata dauriya ta zo mata. Kallonsa ta yi tana har hada fuska ta ce, "Na tabbatar ba san Allah da Annaba kake man ba, jikina kake so. Na gode Allah da ban furta mahaifina kai nake so ba, dama Abu ya ce ya tsani ɗabi'un ka." Jin abin da ta ce ransa ya ɓaci. Kallonta yake da duka fuska a haɗe ya ce, "Wato har wani mugun hali ne da ni kenan." Ɗauke kanta ta yi tana kare jikinta da ɗan kwalin kanta. Tsawa ya buga mata ran saba ta ce, "Wani irin mugayen ɗabi'u ne da ni da za a dinga guduna ne?" Tsorata ta yi ganin yadda idon sai ya ƙara yin jajir, hawaye take sharewa, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Gida kansa ya je ya zara kiɗin da ke jikin ƙofa da karfaffan taku ya karaso kusa da ita, muryarsa sama sama ya ce, "Bana da ra'ayin na yi wata mu'amala da ke da ta wuce romancing, amma ina tunanin yau zan nuna mahaifinki waye Khalid. Idan na keta abin da ya daɗe yana ɓoyewa, sai ya tabbatar da cewa ni ɗin mai mugayen ɗabi'u ne." Hanifa ta ce, "Khalid, kar ka zagar min mahaifina, ina ganin girmansa, kuma duk wani abu da ke tsakaninka da shi na sani. Kai ina nunawa ne ban sani ba, ina jin ciwon abin da kuke wa mahaifina." A tsawace ya ce, "Ki rufe min baki a gurin nan ko kuma yanzu in fasa shi wallahi." Shiru ta yi, gabanta na faɗuwa. Ya ci gaba da cewa, "Ke da mahaifin naki duk ba ku ishe ni kallo ba, idan ban da jarabta irin ta so ni me zan yi da ke?" Ya faɗa yana nuna ta da hannu. Cikin jin ciwon abin da ya ce take kallon sa. Ya mutsa fuska ya ci gaba da cewa, "Ke ce babbar shaidaniya wacce ta jefa ni a masifa. Ina zaman zama na kika turo min da pictures wanda suka sanya ni na kasa natsuwa a rayuwata. Ko ma menene, ke ce sila. Ke da Abu naki da kike karewa babu wanda ya haifar miki da matsala kamar sa, saboda haka da shi zaki yi kuka ba da kowa ba." Ina ga maganar shi ya fusgo kafarta ta faɗi kan bed ɗin, dan ne ta yi gaba ɗaya ya zara skirt ɗin jikinta ya jefar. Ransa a mungun ɓace yake, yana ganin idan bai nuna shek wane ne shi ba, ba zai daina aibata shi ba a duniya. Kuka take tana roƙon shi da ya haƙuri ya ƙyale ta, kar ya wulaƙanta ta a duniya. Yana jin ta ya share ta, yana ci gaba da wasa da sassan jikinta. Cikin fitar hayyaci yake ƙoƙarin zura ɗan yatsunsa cikin hedikwata nata. Ta matsa cinyarta tana dukansa a haukace, ko ina duka take a jikinsa. Tana kuka tana turje-turje gami da bashi haƙuri. Da ƙyar ya ɗago kansa ya zuba mata ido, duk ta yi wani wujiga wujiga da ita. A sarƙe ce, "Ina so in nuna shi mugayen ɗabi'una ne, da kin daina kuka kina wahalar da kanki a banza da wofi." Yana gama maganar sai mai da kansa kan kirjinta ya ci gaba da abin da yake yi. Ihu ta kurma, "Wayyo Allah na, Amina!" Da sauri ya ɗago kansa yana kallon ta jajayen idonsa. Wani bahagon mari ta taska masa a kuncinsa, tana tura fuskar da ke kusan tota da tata. Murmushi yana shafa inda ta mare shi din, cikin narkarkiyar murya ce, "Ni kika mara ko? An mare ka ɗin ɗan iska kurum. Daga yau na daina son ka, kuma Allah sai ya saka min abin da kai min, wallahi ka ci amanar su." Tana shashshekar kuka ta karasa maganar. Tausayi ta bashi ganin yadda take kuka, duk ta yi wujiga wujiga. Daga ta yi yana shafa fuskar sa. Mamaki yake yi yanda ya kasa aiwatar da abin da ya niyya akan yarinyar. Hannunsa na Kuncinsa still da murmushi a fuskarsa yake kallon ta. Wayo yarinyar Shek ita ce ta mare shi, lalle yana cikin taskun rayuwa. Ta tabbata kenan ya Shek shine yayi galaba a kansa. Hanifa a jigata ta duro daga bed ɗin, ta ɗauki skirt ɗinta ta zura, ƙofar fita ta nufa kamar zarariya. Rigar ta take yashi a ƙasa ta ɗauka ta sanya, har yanzu kan nonuwan ta zugi suke mata saboda yadda suka sha murza a hannunsa. Tana kuka ta kama hanya za ta fita, gabanta ya tare yana mata kallon ƙasa da sama. Sai saurin kawai da kanta, gabanta na faɗuwa. Muryarsa ta ji a hankali ya ce, "Wani irin mataki kika ɗauka akan maganar da mahaifinki yayi? Kin san wallahi duk inda kika shiga a faɗin duniyar nan sai na zame miki kadangaren bakin tulu. Gwara ma ki je ki faɗa masa ni kike so." Muryar tana rawa ta ce, "Ka buɗe min ƙofa na tafi. Allah ya saka min abin da kai min, ka ci amanar soyayya." Matsi ta yi jikin ƙofar, ya ɗora kansa kan kafaɗar ta, cikin wata irin murya ya fara mata waƙa kamar haka: "Farin ciki na guda ne, akan ki zan zama wani. Kin ga halayya zane ne, shi kuma so rayuwa ne. Mai ladabi hankali ne, kuma ɗabi'unki su ne ki zama rurin cida ne, kunne yana jin ki yar uwa." Ajiyar zuciya ta fara saukewa, hawaye masu ɗumi suka shiga gangaro mata a fuska. Rungume shi ta yi kam, jikinta na karkarwa. Sai da ya tabbatar da cewa ta samu nutsuwa sannan ya sake ta, hannunta ya riƙe suka fita falo tare suka zauna kujera ɗaya. Hanifa sai share hawaye take tana sauke ajiyar zuciya. Cikin yanayin maganar shi ce, "Akwai shawarar da na yanke akan al'amarin mu, kuma ina fatan zaki bani goyon baya." Shiru ta yi bata ce komai bai ci gaba da cewa, "Idan Shek ya ki amincewa da buƙatar mu, to cikin biyu za a yi ɗaya. Ko in gudu da ke Amerika mu yi auren mu, ko kuma mu je da ke kotun musulunci a ɗaura mana aure. Wanda kike ɗauka?" Girgiza kanta ta yi tana jin wata irin fargaba da tashin hankali, jin kalamansa ba sa jin za ta amince da ɗaya a ciki. Ya ce, "Ke nake saurare." "Ni fa babu wanda zan yarda in aikata a cikin maganar ka, kawai mu bar wa Allah al'amarin." A dan hasale ya ce, "Ashe ƙarya kike yi kenan, sanda yake min na ƙarya ne?" Girgiza kanta ta yi tana matsa fuskar ta da hannuwanta. Ya ce, "Ƙarya ne mana, tun da gashi kin ki amincewa da buƙata ta, wannan shine mafita a gare mu baki ɗaya." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.